Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa wannan tasha ta mu ta Arewa Package TV da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Yau mun zo muku da wasu jerin jaruman Kannywood da suka tsallake rijiya da baya a wani mummunan haɗarin mota da ya faru da su. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. A shekarun baya da suka wuce, da yawa daga cikin manyan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood Allah ya ɗauki rayuwarsu sanadiyar haɗarin mota, yayin da wasu da yawa daga cikinsu suka tsira. To a yau mun zo muku da jerin wasu jaruman Kannywood guda uku wanda suka tsallake rijiya da baya a wani mummunan haɗarin mota da ya faru da su. Na ɗaya shine Abbas Sadiq, tsohon jarumi mai hazaƙa wanda ya daɗe a masana'antar Kannywood. Yana daga cikin manyan jarumai da suka yi fice. Jarumin haifaffen jihar Kaduna ne, Abbas ya haɗu da haɗarin mota a ranar Juma'a 3 ga watan Yuni na shekarar 2016 a kan hanyar Kubwa da ke a babban birnin tarayya Abuja. Jarumin ya tsallake rijiya da baya, sai dai ya samu raunuka a jikinsa, inda daga nan kuma aka garzaya da shi babban asibitin Kubwa domin nema masa lafiya, wanda daga ƙarshe kuma Allah ya ba su lafiya. Ta biyu ita ce Khadija Aminu da aka fi sani da Princess Khadija, fitacciyar jaruma wacce ta fara harkar fim shekaru 4 kenan da suka wuce. Jarumar ita ma ta haɗu da mummunan haɗarin mota a ranar 3 ga watan Yuli na shekarar 2020. Haɗarin ya faru ne a hanyar Katsina zuwa Maraɗi. An bayyana cewa jarumar ta yi sa'a, sai dai ita ma ta samu raunuka matuƙa a jikinta kasancewar motar da take ciki ta yi matuƙar lalacewa. Ita ma an garzaya da ita asibiti mafi kusa domin samun kulawar gaggawa. Kafar yaɗa labarai ta Sahara Reporters ta tabbatar da aukuwar lamarin. A yanzu haka dai jarumar tuni ta samu sauƙi, inda ta ci gaba da harkokinta kamar yadda ta saba. Na uku shine jarumi Adam Zango, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa, sannan kuma mawaƙi. Adam Zango ya yi fice a masana'antar ta Kannywood shekaru da dama da suka wuce. Yana kuma ɗaya daga cikin jarumai da suke yawan tafiye-tafiye zuwa ƙasashen makwabta domin gudanar da wasannin sallah. A shekarar 2019, jarumi Adam Zango da abokan aikinsa su ma sun haɗu da hatsarin mota a hanyar su ta dawowa gida bayan halartar wani wasan a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Amma jarumi Adam Zango ya tsallake rijiya da baya ba tare da ya samu rauni ko kaɗan ba, illa kawai motarsa ce ta lalace. Sannan kuma a cikin shekarar da ta gabata ta 2021, jarumin ya sake haɗuwa da wani mummunan haɗarin a hanyarsa ta zuwa jamhuriyar Nijar. Motarsa ce ta yi karo da wata mota inda aka kashe mutum uku a ɗayan motar da suka yi karo da ita. Jarumi Adam Zango ya fito ne bayan hatsarin kuma babu ko mutum ɗaya da ya mutu a cikin motarsa. Kuma a cikin wannan tafiya da aka yi akwai jarumin wasan barkwanci kuma mawaƙi wato Ado Gwanja lokacin da lamarin ya faru. Sai dai shi ma babu abin da ya faru da shi. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.